Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaba da karanto muku littafi mai suna Mafarki Na. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Munira take tambayar Hidaya kan Yusuf ya tafi ne? Ya kuka yi da shi? Zumuɗin me kike? Ta bata amsa da zumuɗin me kike yi haka? Ya karɓi namba ta ne kawai da adres na gidanmu. Shiru Munira ta yi tare da kallon hannunta. Zama Hidaya ta yi gefenta ta ce, "Twini, wai son mutumin nan kika fara ne ko menene? Kishi kike idan na bashi namba ta?" To anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba da wani manufa ya bani ba, shi ma ya san bai yi min ba, ban ga abin da kika gani a jikinsa ya burge ki ba." Sakin bakin Munira ta yi dale da alamun mamaki ta ce, "Lallai Twini, baki ga abin da na gani ya burge ki a wurinsa ba, to tabbas idanunki ya samu matsala, domin duk macen da ta isa mace idan ta kalli Yusuf, wallahi ko yaya sai ta ji a ranta." Cikin zolaya Hidaya ta ce, "Auke har kin cika mace." Duka Munira ta kai mata cikin sauri ta maida hannunta tare da dafe kirjinta. Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Sannu a dinga kula, kin ci bashi. Allah ya kai mu na warke, kina da bashin dundu ɗaya." "Ba wannan ba, da gaske nake wallahi, mutumin nan ya shiga raina sosai. Twini, ban taɓa ganin namijin da kallo ɗaya ya burge ni kamar Yusuf ba." Tagumi Hidaya ta yi tana kallon ta ta ce, "Fuskarsa ce ta burge ki ko ƙirar jikinsa? Domin tun zuwansa ban ga abin da ya yi na burgewa ba." Tashi Munira ta yi ta zauna a hankali sannan ta ce, "Ni komai nashi ya burge ni, fuskarsa ta min, daga ƙirar jikinsa zaki gane cikakken namiji ne, ga wani kwarjini, ga nuna kulawa, sannan da sanin ya kamata. Munira, kin san irin waɗannan mazajen su ne mata ke rububin su ko? Saboda suna da kyau, mata kuma akwai kwaɗayin kyawawan maza. Tun wuri ki cire wannan silly crush ɗin daga zuciyarki, domin wannan ba novels ba ne kuma ba fim ba ne da za a ce haɗuwar soyayya kuka yi daga accident." Lumshe idanu Munira ta yi ta ce, "Wannan kuwa labari ne mai daɗi da zan baiwa yaranmu na yadda muka haɗu da babansu, kuma don hakan na faruwa a novels and movies ba yana nufin ba zai faru a real life ba. Ko ma silly crush ɗin ne, it feels so good. Munira, I don't want you getting hurt at the end. Maybe ma ba za ki sake ganin sa ba." Hamma Munira ta yi ta ce, "Ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Bacci nake ji, dubo mun mama, ya kamata a ce sun gama proceeding sallaman mu." Bayan fitar Hidaya, Munira sake hasaso kamannin Yusuf take yi a ranta. Yusuf dogo ne sosai, siriri, yana da haske, sai dai haskensa yana da duhu ba kamar nasu ba, wanda ya ƙara wa fuskarsa wani kwarjini da kyau. Sajensa ya hau fuskarsa, bai yi yawa ba, bai yi kaɗan ba. Yana da dogon hanci da madaidaitan idanuwa. Gashi yana sanye da dark blue ɗin shadda da ta yi masa matuƙar kyau. Munira ba ta taɓa ganin mutumin da ya iya murmushi kamar Yusuf ba. Ya haɗu da kowane ɓangare, babu wani aibu a tattare da shi. Ƙaran wayar Hidaya take ta ɗauki wayar daidai lokacin da mama da Hidaya duka suka shiga ɗakin. Nambar ta gani, cikin sauri ta amsa tare da kaiwa kunnenta, ta yi sa'a wanda take tunani ne. Sallamarsa kawai ta sanya ta jin wani yanayi a jikinta da bata taɓa jin irinsa ba. Ita ma cikin sanyin murya ta amsa, "Dan Allah na ce Hidaya ce?" "A'a, ba Hidaya ba ce, Munira ce. Sorry, wrong number." Dariya yayi daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Patience Munira, jiki ya yi kyau kenan har an fara zolaya. Reckless driver Yusuf." "Dauriya ce kawai nake yi, domin maganarka har tsakiyar kaina nake jinta." "To a yi min afuwa, bari na katse. Na ji daɗi da kika amsa kiran, na san da Twini ɗinki ce ba za ta saurare ni ba. Kar ka ga laifinta, ka taɓa other half ɗinta ne, she is just being overprotective, amma za ta sake da kai idan kana lallaɓa ni har na samu lafiya." Kujera aka kawo mata ta hau kai ta zauna, aka tura ta zuwa mota. A hankali ta shiga motar, wayar Hidaya na kunnenta. Jaje ya yi mata kan wayar da aka ɗauke, sannan ya tambaye ta wani kamfani ce. Faɗa mishi ta yi iPhone 6 Plus ce. Ya sake bata haƙuri kafin su katse kiran. Suna komawa gida Hidaya ta bi bayanta ta ce wurinta za ta kwana. Ita ma anti part ɗin maman ta je, suna ta kai kawo akan Munira. Kasancewar labari har ya kai wa family ɗinsu, 'yan dubiya a daren suka fara zuwa, kowa da irin bajintar da yake yi. Duk wanda ya gaisa da Munira sai a ce ya fita, likita ya ce ba ta son hayaniya. Ɗakin ya rage daga ita sai Hidaya. Ƙannen mama huɗu ne suka zo, sai kuma maƙwabtansu na unguwar. A falo suka zauna suka ɗan taɓa hira sannan suka tafi. Abinci aka zuba wa Munira, Hidaya ta fara bata a baki. Loma ɗaya ta ci ta ce jikinta ya yi tsami, tana buƙatar ta yi wanka.
Domin ba za ta iya bacci a haka ba. Banda rigimar ki, ina ke ina wanka da wannan ɗaurin na ƙirjinki, sai dai a goge miki ciki. To a goge min, ji nake kamar na yi ihu. Mama, jikina duk ciwo, amma ki bar Hidaya kawai ta goge min. Ita ma Hidaya jikin nata na san ciwo yake. Turo baki Munira ta yi ta ce, ni ita nake so. Kai Munira, rigimar ki da yawa take. Mama, jikina baya ciwo, zan iya goge mata. Kin sha zirga-zirga ke ma. Hidaya ta furta tana zaro kayan baccin Hidaya daga bakin wardrobe ɗinta. Fita mama ta yi ta bar su. Hidaya ta taimaka wa Munira ta cire kayan da ke jikinta, sannan ta saka ruwa mai zafi ta goge mata jiki, sannan ta saka mata kayan bacci. Bayan Hidaya ta yi wanka ta fito ta ce da Munira, tunanin me kike yi ne tun ɗazu? Ya kamata ki yi bacci ko kya samu hutu, kin ga an ce ciwon naki yana buƙatar hutu. Gyara kwanciyarta ta yi ta ce, baccin nake ƙoƙarin yi, amma tunanin Yusuf ya cika min kaina. Da zarar na rufe ido shi nake gani. Ƙarasa bata abinci a baki ta fara yi, sannan ta ce mata, Munira, bana son wannan abin ya zama wani abu serious fa. Dan Allah idan kin yi bacci ki manta da mutumin nan. Twinnie, bana so na manta da shi ne, har ga Allah ba za ki fahimta ba. I think I am in love with him. Idan na tuna shi wani irin yanayi nake ji a zuciyata da ba zan iya misalta shi ba. Idan na hango murmushinsa sai na ji na fara murmushi. Yanzu ma danne zuciyata nake yi. Ji nake tamkar na ɗauki wayarki na kira shi. Hidaya kallon ‘yar uwarta ta yi ta ga tabbas maganar da take yi har cikin zuciyarta take yin ta. Abin ya bata mamaki kuma ya bata tsoro, domin Munira tana da zaɓi akan abin da take so. Idan ta so abu to ta so shi har cikin zuciyarta, idan kuwa ta ƙi abu to ta ƙi shi har abada. Anya soyayyar da take faɗa ba gaskiya ba ce tana son Yusuf? Idan aka samu matsala baya son ta fa. Worst possibilities Hidaya ke hasasowa wanda za su faru idan har Yusuf ba shi da ra'ayin Munira kamar yadda take ra'ayinsa. Na san me kike tunani Munira, amma believe me, ba ni kaɗai nake haukana ba, kuma ni ba irin matan da za a kalla a ce ba a so ba ne, ko ba don Allah ba sai an so ni. Kar ki fara tunani mara kyau, just wish me luck. I have a good feeling about this. Dafe hannun Munira Hidaya ta yi ta ce, but I have a bad one. To Hidaya, ni dai yayi min, kuma idan har kina so na za ki amince da zaɓina. I wish you luck. Ina miki fatan alkhairi, kuma kin san ni mai goya miki baya ce akan wannan idan har na ga da gaske yake. Idan kuwa na ga wai wulaƙanta ki zai wulaƙanta ki, ba zan bari ba. Hakan ma ba za ta faru ba insha Allah. Murmushi Hidaya ta yi ta kwanta, sai dai zuciyarta sam-sam ba ta amince da Yusuf ba, kuma ba ta san dalilin hakan ba. Bai kamata a ce tana ƙin Yusuf haka ba, domin an ce ka so mutum don Allah kuma ka ƙi shi don Allah. Ba ta judging mutane kai tsaye, kowa tana masa tunani mai kyau, ko da kuwa halayensa sun bayyana marasa kyau. Me yasa zuciyarta ta ƙi amincewa da Yusuf? Washe gari Munira da sunan Yusuf ta farka bayan ta yi sallah, sai da ta duba wayar Hidaya ta ga ko Yusuf ya yi text ko kira, amma ta ga babu. Wayar na riƙe a hannunta har ta koma bacci. Bayan gari ya waye Hidaya noƙewa ta yi ta ce ba za ta je school ba domin Friday ce, kuma school ba 'yar uwarta ba za ta mata daɗi ba. Anti ta amince da hakan, amma baba ya ce sam ba zai yiwu ba, idan za a kai ƙannenta ta shirya su fita a ajiye ta a hanya tunda sun lalata tasu motar. Kuka Hidaya ta saka wa baba kan ita fa ba za ta je school ba, har ya gaji ya barta ta zauna a gida. Wunin ranar Munira na duban wayarta Hidaya ko za ta ga kiran Yusuf, amma babu. Tsintar kanta ta yi da shiga damuwa domin ba ta yi zaton Yusuf ɗin zai yi mata haka ba. Ashe gaskiya Hidaya ta faɗa mata, haukan banza take yi kan mutumin da bai san tana yi ba. Jifa ta yi da wayar Hidaya da ke hannunta, ta yi sa'a ta faɗa gadon, ba ta faɗi a ƙasa ba. Ƙoƙarin cire tunanin Yusuf ta fara yi a ranta, tana so ta cusa aibinsa a cikin ranta amma babu hali. Yanayin kulawar da ya nuna mata kawai take hangowa, muryarsa na mata yawo a kai. Rintse idanunta ta yi ganin tunanin na haifa mata sabon ciwon kai, ta sha magani ta koma ta kwanta. Tana rufe idanunta ta ji hawaye sun zubo, ta tsorata sosai da hakan domin bata taɓa tunanin da gaske akwai love at first sight ba. Irin wannan ne abin da Hidaya ke jiye mata tsoro. Goge hawayenta ta yi ta rufe idanunta, duk wanda ya shigo sai ta yi shiru. A duba ta a ce bacci take. Yinin ranar Munira a kwance ta yi shi, sannan ko flashing Yusuf bai yi wa Hidaya ba. Hidaya ta fahimci abin da ke damun Munira, hakan yasa bata ce mata komai ba. Abin da take gudu kenan, ta san halin Munira wajen son mutum.
Ko ƙawa ta yi sai ta ɗaukaka ta, balle kuma crush. Sai dare lokacin da suka kwanta bacci Munira ta ja numfashi ta ce, "Twini, you are right, haukan banza kawai nake yi akan mutumin nan. I'm so stupid to believe something like this even exists. Ta yaya kawai daga haɗuwa da ni a accident za mu fara soyayya?" "No Munira, I'm not, bana tunanin ya manta da ke ne shi yasa bai kira ba. Kin manta motar mu na hannunsa, sannan ya yi alƙawarin zuwa ya duba ki. Ina ganin aiki ne ya yi masa yawa. Tunda jiya ya kashe aikin da ya fito cikin sauri don ya je, dole ya yi making off yau. Ki masa uzuri, ki ƙara mishi kwana 2. Idan bai zo ba kuma bai kira ba, sai mu rabu da shi. Allah ya haɗa ki da wanda ya fi shi." Munira kallon Hidaya ta yi ta ce, "Me yasa kike da zurfin tunani ne haka?" Dariya Hidaya ta ce, "Zama da ke mana. A duk abin da zan yi ina lissafa pros and cons. Ke kuma duk abin da kika saka a gaba babu second thought kike yi. Shi yasa kika fi ni enjoying rayuwarki. Ba wannan ba, ya za mu yi da kayan da aka sace a mota? Banda ma rashin imani na mutanen ƙasar nan, a ce an yi accident amma kana sata? Da mutuwa muka yi ma haka za a tsallake gawar mu a sace kayan cikin motar ko?" Najeriya kenan Twini. Mama ta ce ta faɗa ma Anti Yaha a bamu wani kayan sai su kai mana ɗinki daga can, tunda dama style ɗaya za a yi. Tun farko sun so mu bar ɗinkin namu a can a kai ma telo ɗaya. Ni ce na ce na fi son na kai wa telo ɗinmu. Sauran kala ukun kuma za mu sayi wasu, ko direba ne sai mu aika ya kai wa Sadi, na san cikin kwana ɗaya ma zai iya ɗinka mana idan ya ga kuɗi. Tunaninsu duka ya karkata kan bikin Humaira, suna lissafin kayayyakin da za su yi amfani da shi a bikin. For the first time Munira ta kwanta ba tare da tunanin Yusuf ba. Washe gari kuwa da shi ta farka, ranar ma again bai kira ba har yamma. Malamansu na makaranta da friends ɗinsu ne suka wuni suna kiranta, suna mata wayar sannu tare da sanar mata washe gari za su zo dubiya. Wayar Hidaya ta ɗauka bayan ta fita Islamiyya tana browsing yadda zaka cire son mutum daga ranka. Duk search result ɗin ba su mata ba, daga ƙarshe ta yi tsaki ta ajiye wayar a gefe. A hankali ta furta, "Da alamu waɗanda suka rubuta wannan sam ba su san soyayya ba." Wani kiran ta ji ya shigo wayar, ta kalla tana lumshe idonta. Cikin sauri ta ɗauki wayar ganin sunan Yusuf kan screen ɗin, wanda ya sa ta fama ciwon da ke ƙirjinta. Sai dai bata amsa kiran ba har sai da ya katse. Gani take tamkar sunan wani ne ke mata gizo. Ko dai akwai Yusuf a classmate ɗinsu ne shine yake kiranta ya mata sannu. Wani kiran ne ya shigo, sai da ya kusa yankewa sannan ta amsa, zuciyarta na wani irin bugu. Tabbas idan ba Yusuf ɗinta ba ne za ta iya samun ciwon zuciya. "Assalamu alaikum." Wani zirr ta ji tun daga tsakiyar kanta, maganar ta cak ta tsaya. Why did he has so much effect on her? Bata ba shi amsa ba sai da ta sake sallamar sannan ta yi gyaran murya ta amsa. "Oh, Munira ce ashe, patient Munira, ya jikin?" "Oh, Munira ce ashe. Patient Munira, ya jikin?" Ta jima bata ji namijin da ya iya kiran sunanta ba kamar Yusuf. Gaba ɗaya ya rikita tunaninta domin muryarta duk ta yi ƙasa. Sai da ta sake gyara murya ta ce, "Jiki da sauƙi, alhamdulillah." "Anya kuwa? Domin sai nake jin muryarki ta sauka, ko daga bacci kika tashi?" Amsa masa ta yi da a'a. Ya ce, "Okay, to gani a ƙofar gidanku. Gidan Dr. Abdulmutallib Khalid ko?" Zaro ido ta yi ta ce, "Eh, nan ne." "To, ina jira." Zumbur ta miƙe, tuni ta manta da ciwon da ke ƙirjinta. Da sauri-sauri ta canja kayan jikinta, ta saka gown peach color da stones gaban rigar, sannan ta yafa ƙaramin mayafi milk color a kanta kasancewa ba za ta iya naɗa shi ba. Mai gadi ta kira ta ce ya shigo da Yusuf ciki, sannan ta ɗauki folder rufe ta yi ta ajiye, ta ce kar kuma abin yayi yawa. Ɗakin mama ta nufa ta sanar mata da zuwan Yusuf, sannan mama ta bata key ɗin falo da ke waje ta ce ta shigar da shi can. A jikin mota ta same shi a tsaye yana sanye da jeans da t-shirt da sunglasses a idonsa. Kasa ɗauke idanunta ta yi daga kan shi domin ya yi mata matuƙar kyau. Shi ma Yusuf ta ɓangarensa hakan take, domin tun da ya fito yake ƙare mata kallo. Tsoron kar ta gane shi ya sa ya yi amfani da sunglasses. Rigar da ta saka ta zauna sosai a ƙugunta, ta bayyanar da shape ɗinta daga sama, haka ƙaramin mayafin da ta yafa ya bayyanar da lallausan gashin kanta da kuma bandejin da ke naɗe da kanta. "Lallai Allah ya zuba halitta a nan," Yusuf ya furta a ransa. Da murmushi ta ƙaraso gare shi ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau Munira, jiki ya yi kyau. Jiya na so zuwa, to aiki ya yi min yawa, sannan akwai abubuwan da nake jira ba su ƙaraso da wuri ba. Ni ma na yi tunanin za ka zo." Murmushi ya ce, "You miss me already?"
Gyaɗa kanta ta yi tare da sauke kai jin ta fara blushing. "Au, that's so cute, I miss you too. Yanzu dai mu je na gaida su mama, sai mu zauna mu hira ko?" Jagora ta yi masa suka shiga, ya gaida mama, sannan ta kai shi ya gaida anti. Suka koma falon waje, suna zama ya fito ya ce mata yana zuwa. Shigowa ya yi da ledoji a hannunsa ya ajiye su, sannan ya buɗe ɗaya ya ciro sabuwar waya iPhone 7 Plus ya miƙa Munira. Karɓa ta yi ta ce, "Wannan fa?" "Taki ce, kin yi losing waccan a accident, shi yasa na siyo miki wata." Kasa furta komai ta yi, ta buɗe kwalin ta ciro wayar ta kunna ta. Ɗagowa ta yi ta ce mai amma katse ta yi ya ce, "It is my fault you lost your old one, saboda haka kar ki damu. Ban san yanayin kayan da suka bata a cikin motar bata a cikin motar ba, amma ga waɗannan. Ban san ya ake zaɓin kayan mata ba, sista na na baiwa ta siyo. Na dai faɗa mata farare ne ku, sannan twins ne. Ki duba, idan ba su yi ba sai a maida su a sauyo, ko idan kina da pic na waɗancan sai ki turo min." Girgiza kanta ta yi cike da mamaki. Laces ne biyu guda huɗu kala ɗaya, biyu biyu kala ɗaya ɗaya, sun yi kyau sosai, daga ganin su ta san masu tsada ne. Ga kuma atamfofi su ma guda huɗu a ciki. Numfashi ta sauke ta ce, "Ni ban san ma me zan ce ba." Dariya ya ce, "Ba sai kin ce komai ba, sun yi dai ko?" "Sun yi sosai, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, duk da gani nake tamkar biyan mu kai, wanda hakan bai min daɗi ba." "Ba sai ka biya mu komai da muka rasa ba, tsautsayi ne, we know that. Ba biyan ku na yi ba domin kun fi ƙarfin na biya ku, just take it as a kind gesture from me." Mai da kayan ta yi ta ce, "To, ba zan ki karɓa ba, amma sai na nuna wa mama abin da ta ce. To ko me ta ce, kayan nan sun bar hannuna, kuma bana kyauta na karɓa, sai dai na ƙara. Munira, idan baki karɓi wannan ba zan kawo wasu ne da suka fi su, saboda haka ki daure ki karɓa. Ina Hidaya?" "Ta je Islamiyya, yanzu za ta dawo. Ina ganin ba zan jira ta ba. Tafiya zan yi, idan ta dawo ki faɗa mata na zo ina gaida ta, ni zan wuce." Tashi ya yi, ita ma ta tashi ta bi bayansa. Tsayawa ya yi daidai ƙofa har suka kusa karo. Baya ta yi ta ce, "Sorry." Murmushi ya ce, "Never mind." Hannunsa ya kai goshinta ya taɓa bandage ɗin da ke jiki ya ce, "Hope dai baya ciwo?" "Da ciwo kaɗan, amma ba sosai ba. Ya fi ɗinkin damuna, gobe za mu koma." "Ayya, sorry ko." Har bakin mota ta raka shi suka tsaya jikin motar. Key ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata na mota. Dariya ta yi ta ce, "Au, zolaya ta kake? Wannan abin ba zai hana ni driving ba." "No Munira, ba tsokanar ki nake yi ba, motar ku ta bugu sosai, abubuwa da dama sun daina amfani a jikinta, shi yasa na saka aka kawo muku irinta." Kallon Yusuf Munira ta yi, sannan ta kalli motar kafin ta buɗe baki ta masa reply ta ga shigowar Hidaya. Cikin sauri ta nufi hanyar gate ɗin. Yusuf ya riƙo hannunta, wanda ya sanya ta jin yanayi na daban. Kallon hannunta ya yi ta ga ya ƙi saki, tamkar hakan ba wani abu ba ne, ya ce, "Ina za ki je? Twinnie, ya na ganki a nan? Har jikin ya yi sauƙi haka?" Hidaya ta faɗa tana nufo wurinsu. Sai da ta zo dab da su ta ga hannunsu a riƙe da juna. Kallon hannun ta yi sannan ta ɗaga kai ta kalli Yusuf. Gyaran murya ta yi ta ce, "Sannu da zuwa." A hankali ya saki hannun Munira, ba don ransa na so ba, sai don yadda Hidaya ta kafe hannayensu da kallo. Munira wani sanyi ta ji a ya ratsa hannunta domin ɗumin Yusuf da take ji ya tafi. Da fara'a ya amsa ya ce, "Yanzu nake shirin tafiya ai." "Oh, okay. Hidaya, kin ga ya zo ya kawo min new phone, ya kawo mana laces da atamfofi, sannan wai wannan motar ma fansa ce ga wadda ta lalace tamu. Yanzu ina shirin faɗa mishi ba za mu karɓa ba kika shigo." Munira ta furta tana jingina a jikin motar domin fitowa da ta yi har ta saka ta jiri. "Munira, ya zaki ce min ba za ku karɓa ba? Shaiɗan ne fa ake masa kyauta ya maida." Girgiza kai Hidaya ta yi ta ce, "A mu ba shaiɗanu ba ne, amma da a ce average gift ka bamu za mu karɓa, amma mota, waya da kuma kayan sawa duk a lokaci guda, gaskiya sun yi yawa. Idan muka karɓa ma baba faɗa zai yi mana, ka yi haƙuri ka koma da abinka." Dariya ya ciro wayarsa sannan ya ce, "Ai duk abin da ya shigo gidan nan ya shigo kenan. Mai ɗauka na ya zo yana jira a waje. Bye, take care." Ya sake kamo hannun Munira a karo na biyu sannan ya saki ya ɗaga mata hannu ya nufi gate. "Yusuf, kar ka tafi ka bar mu da kayan nan please, na san." Bai saurari maganar Hidaya ba da take yi ba, ya ficewarsa ya bar su. Jingina Hidaya ta yi jikin motar ta lumshe idanunta ta ce, "Yanzu yaya za mu yi da wannan Munira? Idan baba ya gani mun shiga uku.
Ko ɗaya ba mu shiga ba Twini, gaskiya za mu faɗa mishi tun mun maida masa ya ƙi karɓa. Maybe idan baban ya maida mishi da kanshi zai iya karɓa. Munira ta faɗa tare da dafa kafaɗar Hidaya domin suka nufi falon da kayan ke ajiye. Nuna wa Hidaya kayan Munira ta yi, jingina kai Hidaya ta yi ta ce, "Twini, laces ɗin nan masu tsada ne, daga ido sun nuna kuɗinsu, atamfofin kansu ba masu ƙaramin kuɗi ba ne, sannan ga iPhone 7 ga kuma mota. Wace irin kyauta ce wannan?" Kwanciya Munira ta yi a kujerar ɗakin ta ce, "Ni ma kyautar ta bani tsoro. Daga haɗuwa a accident shekaran jiya sai ka fara kashe kuɗaɗe akan mutane." Hidaya gyara zamanta ta yi sannan ta ce, "Ba wannan kawai ba Twini, yaushe kuka yi sabo da shaƙuwar da har za ku fara riƙe hannun juna ke da mutumin nan?" Kin fiye jan magana, riƙe hannun har wani abu ne a zamanin nan? Gani yayi ya min maganar mota na aje masa key zan tafi ya kama hannuna don ya dakatar da ni. That's all. A karo na biyun kuma fa da zai tafi I'm sure ya sake riƙe hannunki. Tashi Munira ta yi ta zauna ta ce, "Twini, please don't start a zamanin nan is common dan namiji ya riƙe miki hannu ko ya taɓa ki, matuƙar it is not sexual way. Don haka dan ya kama hannuna sai hakan ya zama wani abu? Da farko kin ce haukana nake yi ba zai dawo gare ni ba, kuma ya dawo. Na san na ya dawo sannan ya nuna min shi ma yana da ra'ayi a kaina. Saboda first theory ɗinki bai tabbata ba kike so ki fito da wani. Ba na son hayaniya, I'm not feeling okay." Tashi Hidaya ta yi ta ɗauki jakarta da niƙabinta ta ce, "I'm sorry, ni ba wani theory nake so na fito. Kawai wannan ita ce hanya ta farko da samari ke bi suna lalata 'yan mata. Da farko su yaudare su da cewar hakan soyayya ce, sai sun biya buƙatar su su watsar da su. Au, mummunan fata zaki min? Ina 'yar uwarki Hidaya, ban san manufarki a kai na da Yusuf ba, amma ki sani mu ɗin haɗin Allah ne, babu wanda ya isa ya raba mu. We are in a free world wanda PDOC, public display of affection, ya zama wajibi matuƙar kana son mutum. Saboda haka idan har soyayyar mu ta tabbata da Yusuf, you will see more than that. Ruwanki ne ki kalla ko ki toshe idanuwanki, amma kar ki sake min mummunan fata. Ku matsalar ku Fulani gidahumancin ku a jinin ku yake." Munira na shiga gida ta baiwa mama kayan ta, mama ta mata bayanin komai. Jinjina kai mama ta yi ta ce, "Abin da za a yi, kin san halin babanku, daga ni har ke ba yarda yake da zancen mu ba. Ki kai wa Hafsa kayan, ita Hidaya ta faɗa wa baba da bakinta, sai ya fi jin maganarta akan tawa da taki." Tura baki Munira ta yi ta ce, "Wai ni mama, to me yasa baba baya sona ne? Ko dai mallake shi anti ta yi ya fi jin maganarta?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Munira kenan, babu wata mallaka, tsabar iya zama ne da tsantsar haƙuri da take da shi. Kuma tun farko ni ce na janyo ya daina ɗaukan maganata da muhimmanci. Kamar yadda ke ma laifinki ne yasa yake fifita Hidaya a kanki, domin ta fi ki hankali da sanin ya kamata." "To ai matsalar mama, ai ni ba na so mu zama ƙananun mutane, domin tabbas baba cewa zai yi a maida masa dukkan kayansa, kuma wallahi baba ba zai saya min wayan nan kusa ba. Tablet ɗina ma da na fasa har yanzu bai saya min wata ba. Ita ma wayar da aka ɗauke ya saka mata ido ya ce tana hana ni karatu. Ko zai saya min ƙarama zai saya min 7 Plus ce fa, ita ce ake yayi a yanzu, bata ma jima da fitowa ba." Hidaya kuwa dama ta tsani mutumin nan, da kanta za ta ce wa baba a maida kaya. Yanzu yaushe aka sayo wasu aka kai ɗinki? Gwara ma motar, ko ni na goyi bayan a maida ta, amma kayan nan gaskiya a bar su. Tashi mama ta yi ta ce, "Ke da Hidaya kun fi kusa, ba zan ce komai ba. Ban san abin da ya faru tsakaninku yanzu yanzu ba da har kike faɗin haka a kanta. Amma ki je ku yi shawara akan wannan. Kin san idan ni ce tuni na karɓi kayan nan, domin ƙaranta ce a kawo maka abu irin wannan ka maida. Shi ma babanku har yanzu ba zai waye da zamani ba."
Mama, ai laifinku ne da baku nuna masa wayewar ba. Bari na je, ko ba ta so na san yadda zan tirsasa ta ta amince ba zan ɗauki kayan ba. Ɗaukan da na yi ma yanzu a ƙirjina sai da ya amsa. Munira na shiga part ɗin su Hidaya ta same ta tana sallar magariba. Alwala ta ita ma ta gabatar da tata sallar. Bayan ta idar da sallar ta hau gadon Hidaya ta kwanta. Fita Hidaya ta yi tana taya anti girkin dare. Kuka Kuka ta ɗauko za ta kaɗa musu, anti ta ce, "Babanku ya ce karkashi yake so yau. Ba Munira tana ɗaki ba? Na ga kin fito kin barta ita kaɗai." "Mun ɗan samu matsala ne da ita ɗazu." Hidaya ta sanarwa da anti duk abin da ya faru. Bayan ta gama, anti ta ce, "Hidaya, a rayuwa ba komai ne zaka ga ana ba daidai ba ka ce kai dole sai an yi daidai a lokacin da kake son hakan, baya taɓa yiwuwa. Kin san halin Munira fiye da yadda mahaifiyarta ta san halinta, saboda haka idan zaki mata gyara, ki san da wani irin kalmomi zaki yi mata. Ki dinka lallaɓa ta, kina tausasa ta, domin yadda take kallon rayuwa ya bambanta da naki. Akwai kuma halayenta da dole sai dai ki yi haƙuri da su, ki kauda idanunki ki zauna da ita a haka. Sannan wani abun idan kin gani tana yi ko ba daidai ba ne, ki bi ta da idanu ki ga lokacin da za ta kai bata gyara ba. Idan bata da niyyar gyarawa, sai ki mata magana a dabarance. Idan tana da hankali, wani abin da kanta ta san ba daidai ba ne za ta gyara. Yanzu ki je ki ji me ya kawo ta." Wanke hannunta ta yi ta ce, "Anti, ni zagin da ta yi min nema ya fi ɓata min rai, wai dama Fulani mu gida humai ne." Dariya anti ta yi ta ce, Shine abin ɓacin rai? To kar ki damu da wannan, je ki kawai." Hidaya na fitowa daga Munira ta ga Munira na shirin fita. "Tafiya zaki?" Juyowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Na ga kin fita ne baki da niyyar dawowa, to me zan zauna na yi? Sannan bana so baba ya zo ya ganni a nan. Ina taya mama aiki ne, amma na gama, mu je." Ɗakin suka koma, ta kasa kunne don ta ji me Munira za ta bata haƙuri, amma babu wannan. Ko da yake idan ta saba, idan da sabo ta saba, don haka domin apology baya tsarin Munira. Sun ɗauki kusan minti guda babu wanda ya yi magana. Hidaya ce ta fara cewa, "Na ji kin yi shiru." "To ya ba zan yi shiru ba? Na ga duk kin haɗe rai, amma ba za mu yi wannan maganar a yanzu ba. Na san dalilin fushinki. Abin da ya kawo ni dama kayan nan da Yusuf ya kawo ne. Ina so ki nuna wa baba kayan. Na nuna masa ko kuwa ku nuna masa tare, ko kuma mu nuna masa tare?" Hidaya ta tambaya tana kallon Munira. Dafe kai Munira ta ce, "Bana son doguwar magana, bana jin daɗin jikina wallahi. Kin san dai baba ya fi amincewa da maganar ki. Idan kika ce masa babu matsala mu riƙe kayan nan, zai yarda. Ko motar ce a maida masa, amma karanta ce a kawo wannan kayan a ci an maida shi. Shi yasa na ce ki nuna baba kayan." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi.